Najeriya mu fito mu PDP ta gyara ƙasa ta. Tilas ne mu ɗau inuwar laima domin a gyara ƙasa ta. Yan Najeriya mu fito, Yan Najeriya mu fito mu PDP ta gyara ƙasa ta. Tilas ne mu ɗau inuwar laima domin a gyara ƙasa ta. Yan Najeriya mu fito, Yan Najeriya mu fito mu PDP ta gyara ƙasa ta. Tilas ne mu ɗau inuwar laima domin a gyara ƙasa ta. Yan Najeriya mu fito, Yan Najeriya mu fito mu PDP ta gyara ƙasa ta. Tilas ne mu ɗau inuwar laima domin a gyara ƙasa ta. Yan Najeriya mu fito, Yan Najeriya mu fito mu PDP ta gyara ƙasa ta. Tilas ne mu ɗau inuwar laima domin a gyara ƙasa ta. Yan Najeriya mu fito, Yan Najeriya mu fito mu PDP ta gyara ƙasa ta. Tilas ne mu ɗau inuwar laima domin a gyara ƙasa ta. Yan Najeriya mu fito, Yan Najeriya mu fito mu PDP ta gyara ƙasa ta. Tilas ne mu ɗau inuwar laima domin a gyara ƙasa ta. Yan Najeriya mu fito, Yan Najeriya mu fito mu PDP ta gyara ƙasa ta. Tilas ne mu ɗau inuwar laima domin a gyara ƙasa ta. Yan Najeriya mu fito, Yan Najeriya mu fito mu PDP ta gyara ƙasa ta. Tilas ne mu ɗau inuwar laima domin a gyara ƙasa ta.
Kai tsaye muna tare da tsohon shugaban karamar hukumar mulki ta Bukkuyum, Honorable Shehu Ebuda Nasarawa. A ranka ya gashi yau a cikin ikon Allah wannan aiki da kuka daɗe kuna jira, gashi mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal zai zo ya kaddamar da wannan aiki a daidai wannan lokaci. A ka jagoranci wannan karamar hukuma, ka yi gwagwarmaya a cikin wannan karamar hukuma, ya kaji da soma wannan za a soma wannan aiki a yau?
To alhamdulillahi, ina jin babu na biyu na ga jin daɗin wannan aiki da za a ƙaddama a Bukkuyum Local Government, domin na san insha Allahu haka zai faru. Wannan ya ba mutane mamaki ƙwarai, irin yadda muna cikin waccan gwamnati ina riƙe da wani mukami a ce na aje na yi wannan tahiya. Dama na tsammaci haka. Don haka da mun ka gaya mutane cewa insha Allah lalle Dauda alheri ne gare mu, shi yasa ni brocin taya na to kuma gashi mun gani zahiri. Don haka ina cikin jin daɗi da farin ciki na cewa abubuwan duk da mun ka jagoranci al'umma gare shi ana samun nasara gare shi.
A wannan hanya daga ina zuwa ina ta tashi zuwa?
To ta tashi daga nan Mallamawa, za ta shiga garin Bukkuyum, ta zarce zuwa Zauma, nan bakin wurin Zauma insha Allah.
To me ya kiran ka ga al'umma wannan karamar hukuma?
To abin da a kira na, kamar yadda suka ba da goyon baya lokacin da muka zo gwagwarmayar neman zaɓe ga wagga tafiya, ko mun ka aza su ga layi kuma sun ka bi, an ka ga fa'idar yin haka, to ci gaba da goyon baya ga ba da gudunmuwa na addu'o'i na fatan nasara ga shirarruwan gwamnati domin ƙarin samun wasu ci gaba. Kuma na san insha Allah farawa ce ga gwamnatin Dauda, ci gaban da ya kawo yanzu an dinga ne insha Allah. Masha Allah.
A mai girma dan masanin sauri, tsohon mataimakin shugaban karamar hukuma har karo kila uku ko huɗu a karamar hukumar mulki ta Tsafe, da ku aka yi gwagwarmaya aka kawo wannan gwamnati. A bari mu baka dama aka gabatar da sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Ishaq Abubakar, kuma ba chairman Tsafe Local Government da kuma karan ganuwa. Ina godiya ga Subhanahu wa ta'ala da Allah kama wannan rana. Kuma yadda ka faɗa, an yi gwagwarmaya ta neman wannan jiha. Allah ya kawo mana mai taimaka ma wannan jiha. Allah ya mana arzikin kawo wannan bawa Allah Dauda Lawal Dare, wanda gashi a yau ayyuka irin na alkhairi ɗaya bayan ɗaya ba su misaltuwa, wanda Allah ya ba shi iko ya ƙaddamar. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya kawo mana Dauda Lawal Dare.
So muna godiya da
Masha Allah.
Hamisu Abubakar.
Wani gari?
Daga Yar Galma, Zarumai, Bukkuyum Local Government.
Hamisu, gashi mai girma gwamna zai kaddamar da wannan aikin hanya a yau. Ya kuka ji?
Gaskiya muna cikin jin daɗi da farin ciki. Sannan ma kamin wannan ma mu abinda muka gani na cigaba da ainihin zaɓen wannan gwamnatin mai albarka, Tun kamin haka, irin tashe-tashen hankulan da muke ciki, daga cin zaɓen mai girma gwamna mun ga sauƙi sosai, don mu ba ma hanya a gaban mu ba, iyakan hanya ita ko da aka yi ta ta zo ne an ƙara ƙarfafa mana farin ciki ga rayuwarmu, ga yadda muke ji ga rayuwarmu, saboda mun bar gidajenmu, an kore mu da gidajenmu, an sha a cin mana, a zo a ɗauki matanmu a yi daji da su, a kore mu, a kashe mutum cikin garinmu. Bakin zaɓen wannan gwamnati mai albarka ta mai girma Dr. Dauda Lawal Dare, tun bayanin da ya na cewa daga cikin zaɓen shi duk inda ɓarawo ya zo.
Dan yi haƙuri, bari mu Canza.
Mutanen garin.
Bari mu canza.
Sana Hamisu Abubakar daga Yar Galma ɗin Zarumai, mazaɓar Bukkuyum Local Government.
Gashi yau za a ƙaddamar da wannan aikin hanya.
Gaskiya muna cikin farin ciki da jin daɗi kuma da ci gaba na wannan ƙaddamar da aikin hanya. Muna fatan Allah ya tabbatar mana alkhairi daga cikin shi. Sannan mu mun ga ci gaba da zaɓen gwamnatin Dauda. Duk al'amura bakin hawan gwamnatin Dauda mun ga al'amura suna ta ci gaba. Bayan haka nan muna cikin farin ciki da annashawa da jin daɗi, don mutum yanzu ma da a ce ana ba da damar da a cewa gwamnati ta yi takwas so takwas, da tsakani da Allah muna cikin niyya haka nan. Abinda ma muka ƙuduri ga rayuwarmu kenan, mu talakawan yankin ga, don mun ga cigaba ba kaɗan ba. Akasin wacce azzaluman gwamnatin ta wuce, muna cikin gidajen mu aka zakko a ɗauki matattakin mu, a kore mu, a ɗauki mutanen mu a yi daji da su, kuma a ce wai idan ɓarawo ya zo gari ko kallo kuka yi mashi wanda ba na ƙware ba, to wai gwamnati za ta ɗauke ka ta kama ku sai ta hukunta ku. Akwai zaluncin da ya wannan? Tsakanin da Allah mun samu ci gaba ba ƙarami ba yanzu, saboda mai girma gwamna ya ba da damar cewa kamin ma aiki ya iso, ya ba da damar cewa duk wanda a ɗan ta'adda ya shigo mu ɗauki mataki, kuma mu yi ainihin gaggawa sanar da jami'an tsaron da annan ko wani babba, to insha Allah za a turo kan a magance mana wa'annan 'yan ta'adda. Kuma mun samu cigaba ba kaɗan ba game da wannan. Yanzu mun koma gidajen mu da mahatakin mu da iyayen mu da ƙannan mu, duk gaskiya yanzu alhamdulillahi muna cikin gidajen mu. Sannan wannan aikin hanyar da za a yi, mu tsakanin da Allah mun ji daɗi, mun yi farin ciki, saboda ba ma shi a gaban ba, amma saboda ganin sauƙin da muka samu da zama lafiya shine sa wanganan mun ga a daɗi na haƙa mun cikin daɗi na afka alheri.
To mun gode.
Don haka muna fata Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ƙara ƙara ma mai girma gwamna lafiya da ayyuka na alkhairi. Kuma muna fata kar Allah ya bashi ruba da shi, Allah ya shige mashi gaba, ya taya shi riko tare da magoya bayansa.
To mun gode.
Alhamdulillah.
Bari mai zuma zo.
Murtala Mai Zuma, Masamar Mudi, Bukkuyum Local Government.
Ya kaji da za a yi muku wannan aikin hanya?
Gaskiya mun yi farin ciki 100% saboda mun samu ci gaba wannan samun gwamnan da mun kai, domin mun shekaro cikin wahala, kuma Allah ya yaye muna ita. Mun yi kwana daji, mun yi kwana daji, mun sha kashin ruwa, amma ga ya mun samu ci gaba na mai girma gwamna. Allah ya taimake shi, ya taimaka muna, mun samu ci gaba 100%. Kuma Ubangiji Allah shi za zamani matsayina na ina matsayin na masoyi na Murtala Mai Zuma, Masamar Mudi, Bukkuyum Local Government of Zamfara State.
Mun gode.
How the construction will be in your own determination?
Our own determination,
Sir, face the camera.
We know the area here before because we are used to the area and we worked before here.
The duration that will take you to finish this road because of that issue?
The period of this project is 12 months. Okay. But inshallah we'll finish before.
Before.
Yes, inshallah. Just if there is no challenges in the area. That's the only fear we have only. But so far, because already we started, we did scarification, we did bush clearing. Already we started and we acquired some borobits so we can start filling the road. We are okay with it. We don't have any issue. So far, so good.
Kilometers. He said it. He said it. He said
It like, no, the total length of the road is like
Kilometers. Bukkuyum, ba da taki, gyaran asibiti, tabbatar da hanyoyi, wato kwalliya ta biya kuɗin sabulun ta kenan a wannan gwamnati.
Ai wallahi ko haka aka tsaya, alhamdulillah. Kuma wannan in ka duba za ka ga wannan ayyukan cikin fa wata 7 ake yanzu.
Karamci da mai daraja gwamna ya yi da mataimaki ne Malam Mani da sauran 'yan tawaga da za su zo wannan wurin domin kaddamar da waɗannan ayyukan. Allah ya sa a yi lafiya kuma a ƙare lafiya.
Ku kuka yi ta kewaya lungu da sako lokacin yakin neman zaben mai daraja gwamna. Gashi ayyuka na tahiya. Ya kuka ji, ya kaji da irin waɗannan alƙawulla ko kuma ayyuka da shi mai girma gwamna kai a waɗannan ƙananan hukumomi da suka shafi jihar Zamfara?
Alhamdulillah, dama ba mu yi mamaki ba. Kyakkyawar safiya tun da maraicenta ake ganewa. Mai daraja gwamna tun lokutan kamfen ya yi alƙawalla, kuma mu muna da imani dama haka za ta faru, zai cika alƙawalla har ma ya ƙara bisa ga wasu abubuwa waɗanda bai masa cikin alƙawalla ne na kamfen ba. Insha Allahu na yi imani da Allah kafin shekara 4 waɗanda mai daraja gwamna za a yi ya koma yin wasu hudu kafin waɗanga hudun duka alƙawallan da an ka yi da izinin Allah za a cika a ƙara. Idan ka duba ka yi la'akari da harkar tsaro, da wata 9 kafin mai daraja gwamna ya ci zaɓe ba ka iya tsaya wannan wurin. Amma bisa ga alƙawali da manuhohi masu kyau na mai daraja gwamna, yau ga mu tsaye, gashi nan ga mata, ga maza, ga mutane nan, ga tumaki na wanda da wata 9 ko 10 kafin haka yanzu baka ganin. Mai daraja gwamna bisa ga kuduri ne na cika alƙawalla, gashi yau ga mazamna wannan ta wannan bangare. Idan ka duba harkar lahiya, mai daraja gwamna ya ba da izini a gyara asibitota. An sau magunguna, mun raba ɗai, mun raba biyu, yanzu haka suna a ƙaramar hukumar mu ta Gumi, ba a raba ba, ana jira na in zo a sake raba kyauta magungunan nan suke. Waɗannan duk fanni bangare ne na alƙawarin mai daraja gwamna. Yau ga mu a wannan ƙaramar hukuma domin ƙaddamar da taki akan inganta noma. Yana ɗaya daga cikin alƙawalla na mai daraja gwamna. Ga mu za a ƙaddamar da godabe. Yana ɗaya daga cikin alƙawalla na mai daraja gwamna. To in an kai ta magana alƙawalla sai mu kai mamare nan ne ga manuhohi na alfarma na mai daraja gwamna ba mu ma iya ambata su. So muna godiya kuma muna jin daɗi da Allah ya ba mu wannan haziki mai ƙoƙarin cika alƙawali. Allah shi masa jagora, kuma muna godiya, muna jin daɗi kwarai da gaske. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma a yi da'a ga wannan gwamnati ta mai daraja gwamna da koyaushe kamar da nika sha faɗi yana mai da hankali akan al'umma. To su kuma al'umma yana kira gare su da a mai da hankali, a yi ma mai daraja gwamna addu'a, a yi ma gwamnatin jihar Zamfara addu'a da waɗannan ƙananan hukumomi addu'a domin ganin an yi nasara lunkin balunkin insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ya kaji da za a yi wannan titi?
Ba ɗan ƙaramin daɗi ba, saboda mun daɗe muna alhinin same shi, sai daraja mai gwamna, darajar gwamnan gari Allah ya kawo mana lokacin a yi mana shi. Saboda haka ba ƙaramin daɗi muka ja ba. Fata Allah ya riƙa mai, ya ba shi iko ƙarfin gwiwa ci gaba da aiki har tunuwa 8, shekara 8. Shi muka fata yi.
Da aka kaddamar da wannan aiki lokacin da aka samu kasafin kuɗi hannu na wannan shekara, lokacin da mai girma gwamna ya ayyana cewa za a yi waɗannan ayyuka. Shin ka yarda lokacin da aka ce za a yi wannan aiki za a yi shi?
Insha Allahu, saboda da niyyar yin ya taho, ba da niyyar zalunci ya taho ba. Saboda haka shi na muka tinƙaho da shi, saboda ba zalunci ya taho ba, zakwayewa ƙasa aiki. Shi an alfaran mu da shi. Shi na sa mun kai mun tsaye, mun kai tsayin daka don mu ga ya kai, kuma Allah ya kai shi. Ka san mai dogaro ga Allah shi abi ne ko shi haske kai. Saboda haka mu farin cikin muna samun shi mai daraja gwamna Dauda Lawal Dare.
Akwai bambancin gwamnati tsakanin waccan gwamnati da wannan?
Ba ɗan ƙarami ba.
Waɗanne iri?
Ba ɗan ƙarami ba. Mu tun waccan gwamnati hau Mu shekara mu 4 ina gudun hijira, ni ba cikin garin a ɗaukar ba. To yanzu can da wuri kana tsoron a kaka da makami. To yanzu kuma an ce ku taimaka ku kare ƙasar ku. Saboda haka tun da nan mun ga bambanci, can da an gaka da bindiga batun kama kaka a ta ruhe ka, za ka kashe bahillaci ba bala. To yanzu kuma samun mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, to insha Allah ga an kai an ɗaukan mana abin ga
'Yan sa kai, askara.
Askara tsaron al'umma na jihar Zamfara. To mun ga mataki na alheri na cigaba ga mu koma gidajenmu insha Allah.
To da ƙarshe, wani kira za ka yi ga sauran abokan zaman ku na sauran garuruwa?
To sauran garuruwa da muka fata su ci gaba da yawa gwamnati addu'a da yake buƙata, don ita yake buƙata. Mu ba mu aiki ba, shi ka aiki, saboda ya haka shi muka mun sa Allah gaba, ya sa Allah gaba. Saboda haka mu za mu ci gaba da mai du'a'i da sauran jama'a, abun nan da yake buƙata du'a'in nan a ci gaba da yi mai shi. Da fata Allah ya riƙa mai, ya yi mishi jagora. Assalamu alaikum.
Ina murna da godiya da zakkuwa ta babban gwamna Zamfara, Dauda Lawal. Mun gode, mun gode. Allah baya shi ikon riƙon jihar Zamfara. Allah tsare ya amince da Allah kare don darajar Qur'ani. Allah hishe mu sharrin masu sharri. Allah ya sa ya gama lafiya kuma a duniya. To, shi a sauran bayani.
To yanzu wani kira zaki ga 'yan uwanki matasa, duk da yake ga yanzu mai girma gwamna zai kaddamar da aiki nan da ya tashi daga Mallamawa zuwa Bukkuyum zuwa Masawar Ruwa? Wani kira gare ki ga sauran
Ai kawai gaba mun shawara da mutane.
Ai ba ce wani kira gare.
Kuka shiga kuka yi jam'iyyance ga mai daraja gwamna, gashi kuma Allah ya kawo muku lokaci da mai daraja gwamna ya fara mai za ka shiga.
Alhamdulillah, na farko dai zan fara godiya ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, da gwada mana wannan rana mai albarka, wanda ya nuna mana ɗan takarar da muka kai masa bisa ga alƙawuran da yawa al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum na cewa za a samu canji na ci gaba a wannan yankin ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum. To gashi rana yau lokaci ya yi, mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare zai kaddamar da aikin titin da ya alƙawari daga Mallamawa zuwa Bukkuyum, daga Bukkuyum zuwa Masamu. Don haka wannan abu ba ƙaramin nasara ba ne a matsayin mu 'ya'yan jam'iyya, saboda ita jam'iyya ba ta da wani buri nata irin ta tallaci ɗan takara kuma al'umma su yarda da shi, kuma da al'umma na yarda da suka zaɓe shi kuma ci zaɓe, kuma alƙawarin da ya musu kuma gashi ya ɗauko hanya, ba wai jita-jita ba, gashi zahiri za a ƙaddamar da aikin titin daga Mallama abin da ya garin Bukkuyum, daga garin Bukkuyum abin da ya garin Masamu. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne gare mu. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala ya ƙara taimakon wannan gwamnati namu mai albarka, ya ƙara riƙa mishi, ya ƙara ba shi ƙarfin gwiwa sabke nauyin da yawa al'umma ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum da kuma jihar Zamfara baki ɗaya. Sa'annan na biyu, muna miƙa godiya ga mai daraja gwamna. A lokacin da ya zo kafin hukumar mulki ta Bukkuyum, ya shiga babban mazaɓar Nasarawa Bakullu, inda muka kokanta mai halin da al'umma suke ciki na rashin basu da asibiti ingantacciya wadda aka kwantar da mara lafiya. Bisa ga ikon Allah ya yi ruwa tsaki, ya mun samu wannan asibitin har an fara aikinta a garin Nasarawa Bakullu. Kuma ga yau wannan rana ta Laraba ce muke ciki ko Talata, mai daraja gwamna zai tai da kai ne ya buɗe aikin nan, ya ƙaddamar da shi a wurin shi a garin Nasarawa. Muna godiya ga mai daraja gwamna, Allah ya saka mishi da alheri kuma Allah ya biya shi. Kuma muna ƙara godiya ga mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Malam Mummuni, domin bisa ga kyakkyawan shawarwarin da ya ba wannan gwamnati mai albarka. Domin bi duk wani shugaba ya ke bai da kabinan masu ba shawara, to ba a al'umma ayyukan alheri. Da haka muna godiya ga mai daraja gwamna, Ubangiji ya da Allah ji kasu wannan yankin namu ƙaramar hukumar mulki Bukkuyum lahiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gwada mana sun koma gidajensu lafiya. Wallahi yankin ƙaramar hukumar mulki ta Allah mun samu gwamnatin da ta zo da shiri na taimaka ma al'umma ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum, musamman talakawa manoma rani na cikin gari da ƙauye. To insha Allah wannan gwamnati muna kyautata zaton al'umma za su tashi tsaye su mai da hankali bisa ga noman da suka yi na rani, bisa ga inda an ka hito. Da gwamnati ba ta taimaka musu, amma cikin iya Allah gwamnati ta shigo ciki, an yi ƙungiyoyi gaba ɗaya, ba nuna ɗan wace jam'iyya hake ko a'a, al'umma Bukkuyum dai. Ko ina an ɗauko al'umma manoma, ba wai 'yan siyasa ba, waɗanda ka noman su gwamnati ta yi shiri, aka yi ƙungiyoyi waɗanda za a tallafa da taki da iraruwa da kuma injimi na noman rani. Da haka muna godiya ga wannan gwamnati, Ubangiji Allah saka mata alheri, kuma Allah shi mata jagora, mu kuma al'umma Allah shi ba mu iko yi mata biyayya da mata addu'a da fata alheri.
To a yanzu kenan za ku samu damar fitar da kayan saboda ga titi da gwamna zai muku sabo, wanda ba ku da wahalar kai wayannan kayayyaki zuwa cikin garin Gusau da kuma duk inda ya sauwaka a ƙasar nan Najeriya.
Yanzu ka alhamdulillah, tunda mun samu wannan gwamnati, na farko ga titi zai tashi ya damuna. Ko da matsala abin da ka sa mutanen waje ba su zuwa ga wuri, hanyar da an ba ta ɗaukar kaya. To amma tun da yanzu ga hanya an yi muna wadda baki na iya zuwa irin daga Lagos, suna iya zuwa irin daga Port Harcourt, suna iya zuwa irin daga Kaduna, Kano, ina su zo su kayan noman rani a hukumar ta Bukkuyum. To yanzu alhamdulillahi gwamnati ta taimaka mana da abin da za mu noman rani, kuma gwamnati ta gina mana hanya wadda kowace irin mota na iya zuwa ta ɗauka daga yankin ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum da inda za ta cikin ƙasar Najeriya baki ɗaya.
Sai yanzu arziki kenan ya samu a dangane da wannan titi da kuma bunƙasa noman rani kenan da gwamna zai yi a yanzu a wannan ƙaramar hukuma ta Bukkuyum.
Gaskiya yanzu ka alhamdulillah muna godiya ga Allah, muna godiya ga mai daraja gwamna, domin yanzu ka arzikin ƙaramar hukumar mulki zai farfaɗo, domin babu abin da a ƙaramar gwamnati ko babu abin da a talaka irin gwamnati ta yi mai hanyar da dogaro da kai. To yanzu ga gwamnati ta taimaka ma al'umma da iraruwa da za a yi a yi noman ranin gas, kuma da al'umma suna yi ba a taimaka su. To yanzu Allah kawo su gwamnatin da za ta taimaka musu. Sa'annan ko gwamnatin da za ta gyara musu hanyar da za su zo ɗauko kayan su, kowace irin mota ta a lodo a ɗauka kaya tun daga ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum har zuwa wata jihohi ko irin Sokoto, Kebbi da sauran jihohin Najeriya.
Kiranka da al'ummar Maru wannan gwamnati, kiranka da al'ummar Bukkuyum wannan gwamnati.
To ina kira ga al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum, to mu ci gaba da wannan gwamnati addu'a, domin ita gwamnati idan Allah baka gwamnati mai albarka, babu abin da za ka yi illa ka taimake ta da addu'a. Don ba gwamnati mai kishin al'umma irin wadda za ta wa ta hanyar da zai dogaro da kai. Domin duk gwamnati ta kirkira ma ta taimaka ma ka yi noma wanda za ka tsaya ka ci da kuma har wata a ɗauki abinci a ɗauke shi daga jiha, daga ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum a ce a tai da shi irin kamar Kano, ko a kai shi Kaduna, ko a kai shi Bauchi ko ina, wallahi wannan ba abin farin ciki na gare mu. Da haka muna godiya ga daraja gwamna, Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri, kuma Allah shi tsaya mishi, kuma muna godiya ga mataimakin gwamna da ka ƙara ba shi shawarwari ga abubuwan alherin da aka yi mana a wannan yanki. Assalamu alaikum.
Da farko dai, alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya halicci ɗan adam da aljani da sama da ƙasa. Lokacin da muna yaƙin neman kamfen, mun faɗa muku cewa ɗan takarar gwamnan mu, mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal, ba irin wanda a sama ba ne, domin mutum ne wanda yake da kishin al'ummarsa da kishin jiharsa. Domin duk abun da ya faɗa mun tabbatar da muna da yaƙinin cewa zai yi. So yau cikin iyawar Allah gashi mun iso Mallamawa junction na shiga Bukkuyum. Wannan titi da ya fara hawa gwamna shi ya fara bayarwa a matsayin aikin da zai fara a jihar Zamfara. Kuma yana ta'allaka ne a matsayin baiwar da Allah ya yi muna ta samun deputy gwamna. To sai Allah ya sa ya fara ba da kwangilar titin Mallamawa zuwa Bukkuyum. So kuma zai zo yau ya ƙaddamar da taki Wanda marbinmu da ganin haka tun zamanin mulkin Shehi shekara ta farko. So gwamnati ta gabata, mutane su sani, har ya ƙara shekara 4 ba taki ba, ko mudu ɗin taki taɓa kowa ba. So mai girma gwamna ya zagaya local government, local government jihar Zamfara gabaki ɗaya domin ya tabbatar musu cewa shi alƙawalin da ya yi yana nan a kai ne, kuma shi mai cika alƙawali ne. Wannan titi da kuke gani titi ne mai tarihi wanda sama da shekara 30 muna son a yi shi ba a samu yi ba, sai mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Allah ya bashi ikon ya zo ga aiki nan kuna gani har an fara. Zai zo ya kaddamar da wannan titi, ya shiga Bukkuyum ya kaddamar da taki. Daga Bukkuyum ya fita zai shiga Nasarawa, ya ba da aiki asibitin Nasarawa wadda gaba ɗanta ya ba da kwangilarta, kuma daga nan zai upgrade ɗinta zuwa General Hospital. So don haka wannan da kuke gani ba abun da kamata ma mai girma gwamna ille mu tashi da addu'a. Wannan gurin nashi Allah ya cika mai shi gaba ɗaya. Kowa ya gani, kowa ya shaida jihar Zamfara ba mu taɓa yin gwamna mai magana guda ba. In Dauda ya ce ma ka zo ƙarfe 2, ka ƙara minti guda wallahi ba ka gani. Amma ƙarfe 2 ɗin sai ya riga ka wurin na wallahi. To kaga mu gode ma Allah, dama fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Mun ɗauki gwamnati ta gabata a matsayin mulki na jarabawa. Mun ɗauki gwamnati da aiki yanzu a matsayin gwamnati ta jin daɗi, ta walwala, ta taimakon al'umma. Kuma sannan yanzu ka isa kai shekarun da ya wuce ka tsada Mallamawa ita da ba zo nan wurin ba, baka isa ba. Don haka muna gani a zahiri zaman lafiya, mun fara samun zaman lafiya, abun da ya rage dan kalilan ya rage. Kuma da iyawa Allah insha Allah mai girma gwamna ya zo ya yaye yan security abun nan protection guard, kowa ya gani askarawan jihar Zamfara suna nan sun fito za su kara da makiya Allah. Kuma mu da muke karkara talakawa mu bashi goyon baya, mu ci gaba da addu'a, saboda babu abun da ya fi ƙarfin Allah. Zalunci bai ɗorewa. Mai girma gwamna Allah shi mashi jagora da mataimakin shi Malam Mani Mumuni Musamman Mudi. Allah shi riko da hannayensa. Shi kuma dan malam wakilinmu na Gumi da Bukkuyum, shi ma Allah shi mai jagora. Kantoman mu na Bukkuyum local government Allah shi mai jagora. Jam'iyyar PDP ta Bukkuyum local government da Zamfara Allah shi mai jagora. Allah shi ƙara haɗa kan PDP, shi ba mu nasara, shi ba mu nasara. Allah shi taimake mai girma gwamna, Allah ya tsaya mai, shi kare shi dukkanin sharri ma sharri, dare ko rana, gaba ne da baya ne, hagun shi da damar shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir rahmanir rahim, sallallahu alaihi karim. Abu na farko muna ƙara gode ma Allah subhanahu wataala da ya gwada mana wannan rana wadda mun ka daɗe muna nema, wadda tun tarihi ba mu taɓa samun wanda ya taimake mu zai aza mana wannan tubalin wanga titi namu ba sai mai girma Dr. Dauda Lawal Dare. Ya zama wajibi, ya zan dole mu ƙara godiya ga Allah wanda tun kawai karamar hukumar mulkin Bukkuyum sai dai a ce za a yi, za a yi, amma ba a taɓa yi ba. To muna da tabbaci da hakikanin cewa mai girma gwamnan Dr. Dauda Lawal idan ya ce zai yi abu zai yi. Don haka yau al'umma karamar hukumar mulkin Bukkuyum muna cike da farin ciki mai ɗimbin yawa akan wannan aiki alheri wanda mai girma gwamnati ya kaddamar muna.
To kasancewar ga bako ya zo, shi ne da wasu ke baki ya kamata sai je tare gwamna.
Allah a ba su haɗin kai, yanzu su baƙinku ne, ko yaushe suna nan, don haka a ba su haɗin kai kuma a mutunta su na tsawon lokacin da.